Kowane wanda Allah ya wa cikawa an ba iyalan shi 500,000, sannan kuma waɗanda suka ji rauni dukkan su kowa an ba shi 200,000, wanda da kuma alƙawalin cewa za a ba su abinci buhu biyu su waɗanda iyalan waɗanda suka rasu, da kuma su da suka jikkata za a ba su buhu ɗaya na abinci. Eh, suna na Honorable Sanusi Ahmad Dosara.
A gashi kun zo a wannan ƙaramar hukumar mulki taku ta Maradun. Menene makasudin zuwan ku da wannan saƙo?
Eh, to alhamdulillah, kamar dai yanda mutane suka sani, duniya ta sani, satin da ya gabata, wancan sati da ya wuce kwanakin baya, akwai wani ibtila'i da ya faru ga wasu mutane na garin Gora, wanda wannan ya yi sanadiyyar mutuwan mutane 19 aka zuwa 20, sannan kuma wasu sun jikkata. To baya ga haka nan ne sai gwamnatin jiha ta je wajen jajanta musu, kuma aka yi musu alƙawarla. Allah cikin iko ne yau kuma alƙawalin ya cika. Shine muka je muka gabatar da alƙawali zuwa gare su, wanda kowane wanda Allah ya wa cikawa an ba iyalan shi 500,000, sannan kuma waɗanda suka ji rauni dukkan su kowa an ba shi 200,000, wanda da kuma alƙawalin cewa za a ba su abinci buhu biyu su waɗanda iyalan waɗanda suka rasu, da kuma su da suka jikkata za a ba su buhu ɗaya na abinci.
A wannan ƙaramar hukumar mulki taka tana cikin ƙananan hukumomin da ke fama da matsalar tsaro. Wane ƙoƙari kuke yi a matsayin ku na shugabannin ƙananan hukumomi domin ganin cewa kun ba da taku gudunmawa domin zaman lafiya a wannan ƙaramar hukumar mulki taku?
Alhamdulillah, kowa dai ya sani, mutanen ƙaramar hukumar Maradun sun san irin ƙarfa ɗin da muka yi ganin cewa an samu zaman lafiya. Tun lokacin da kwanan baya abin da ya faru Magami, tun wancan lokaci wallahi ba mu samu muka zauna ba, kullum ba mu nan ba mu nan. Sannan kuma mun yi ƙoƙari na wajen daƙile koma faruwa abin, domin ko wannan na Gora da ya faru ba a wuce kwana 2 ba, wallahi kusan kullum sai sun dawo, kuma kullum sai sun dawo. Da yake a mun yi kyakkyawan shiri, duk lokacin da suka yi yunƙurin dawowa muna da sojoji can wanda su ma suna iyaka ƙoƙarin su, duk lokacin da muka kira su sukan kai ɗauki, wanda tun wancan da suka yi dai har yanzu insha Allah ba wani abu da kuma aukuwa. Kuma muna nan muna bin hanyoyi in Allah ya yarda a shari'ance waɗanda za mu yi ƙoƙari mu daƙile waɗannan 'yan ta'adda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
A al'ummar Magamin Diddi suna zargin cewa gwamnatin ku ta zura masu idanu, musamman ganin cewa a tun lokacin da wannan gwamnati ta hau, wanda kafin ta hau akwai jami'an tsaro a garinsu, amma bayan hawan wannan gwamnati taku sai an ka ɗauke waɗannan jami'an tsaro.
Babu shakka al'ummar Magami suna cikin ƙalubale, amma dai zahirin gaskiya al'ummar Magami gwamnati ba ta zura masu ido ba, domin duk abin da na yi shine mai gidana ya ta Dauda Lawal. Na sani tun lokacin da suke fuskantar matsalar tsaro ni nake ɗaukar nauyin ajiya ɗauko su su zo su ci kasuwa, sannan su koma, in sa a mai da su su koma. Har zakuwa da abin da ya faru ya faru, rubuci ne na Allah subhanahu wata'ala bayan da za a ce wannan abu ya faru, wanda cikin kaddarawa Allah su ɗan fashin dajin suka ruɗe su da cewa za su yi sulhu da su, sannan kuma a da suka je sulhu da su suka je kuma suka riƙe su saboda rashin amana. Allah ya sani tsakanina da Allah, wallahi tun lokacin abun ya faru ina iyaka ƙoƙari na, babu inda ban je ba game da abin da ya shahi Magami. Sannan kuma ana bin matakai wato na muga mutanen nan sun dawo lafiya gidajensu. Ba wai an zura masu ido ba ne cewa ba a kula da su ba, wallahi ba shi ba ne. Akwai hanyoyi na nan muna bi, amma dai mu yanzu babban abin da muke so shine waɗanda suke hannu su dawo gida lahiya. Yan Allah da idan sun dawo gida lahiya, Allah da za a gani irin ƙoƙarin da gwamnati za ta yi, kuma za a ga irin ƙoƙarin da za mu yi abin da ya shafi wancan yanki da izinin Allah.